A yanzu haka dai jami'an banga waɗanda aka haɗa su yaƙi tare da sojojin Najeriya domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda sun sha alwashin cewa sai sun kawo kawunan Bello Turji da kuma Kacalla. Kamar yadda kuka kalla a cikin wannan bidiyon, za mu saka muku ɗaya bidiyon da za ku kalla yadda gwamnatin Najeriya ta cakuɗa 'yan banga da 'yan sa-kai da kuma sojoji domin su shiga cikin daji daura gargazar 'yan ta'adda. A yanzu haka dai wannan na ɗaya daga cikin kwamandan 'yan banga wanda suka kasance suna aiki tare da sojoji, inda kuma suka sha alwashin cewa sai sun yanko kan Bello Turji tare da Kacalla, inda a cikin bidiyon za ku ji har ma yana shawartar Bello Turji da ya gaggauta kai kansa ga hukuma wajen jami'an tsaro mafi kusa da shi. Idan ba haka ba, idan suka shiga cikin dajin nan suka kamo shi, to fa sun fille kan shi, za su taho da kan a cikin gari kamar yadda aka yi wa Kacalla Yalo. Kacalla Yalo dai yana ɗaya daga cikin 'yan ta'addan daji waɗanda suka addabi al'umma. Kamar yadda kuke gani, wannan shine bidiyon Kacalla Yalo wanda ya addabi al'umma, musamman ma yankin Zamfara, yayin da 'yan banga da 'yan sa-kai suka fusata suka shiga cikin daji kuma suka kamo shi da hannu, suka kashe shi, suka sare kan, sannan kuma suka ɗaura ƙafar shi a bayan babur suna jan gaggan jikin shi a kan titi. Yanzu ma haka ce take shirin faruwa da ɗan ta'adda Bello Turji, inda 'yan banga suka sha alwashin cewa ko dai Bello Turji ya ɗauki kansa da kansa ya miƙa ga jami'an tsaro mafi kusa, ko kuma idan har suka shiga dajin suka kama shi, to irin hukuncin da suka yi wa Kacalla Yalo za su yanke masa, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan ɗan banga wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya sake tabbatarwa da al'umma cewa yanzu haka fa suna nan cikin daji tare da haɗin gwiwa da sojoji da kuma 'yan sa-kai da masu 'yan banga. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka kare mu, ka ba mu shugabanni na gari, amin.